Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda mai kallo ke gani a title ɗin wannan bidiyon na cewa sabuwar hanyar samun kuɗi ta online. Insha Allahu cikin wannan bidiyon yau mun kawo muku wata hanya da za ku samu 'yan kuɗaɗe ta online ba tare da kun sha wahala ba, sannan kuma ba tare da kun saka ko naira ɗaya ba, sannan insha Allahu za ka iya cire wannan kuɗaɗen ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da nake so da kai kawai shine ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe kamar dai yadda za mu nuna muku. Yanzu haka za mu ajiye muku link na wannan website ɗin a cikin description na bidiyon nan. Bayan ka shiga ka taɓa, zai kai ka cikin website ɗin. Daga nan kuma sai ka cike kamar yadda za mu nuna muku yadda za ku cike a halin yanzu. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye mu je mu nuna muku yadda za ku yi rijista a cikin wannan website ɗin, ina tunatarwa, idan wannan shine zuwanka na farko, da ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai a duk lokacin da na ɗora wani sabon bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, na gode, na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Yanzu da fari link ɗinka yana description, bari na shiga WhatsApp domin ni kuma na je na shiga cikin link ɗina. Kai tsaye bayan ka shiga description, za ka kalli wannan link ɗin a cikin description, za ka kalli inda na rubuta cewa ga link ɗin, kai sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa, idan akwai browser da yawa akan wayarka, zai baka dama ka zaɓi da wace browser za ka shiga. Kai sai ka bashi dama. Yanzu haka na zaɓi Chrome browser, zai shigar da ni cikin Chrome browser. Yana buɗewa kamar haka. Wannan shine website ɗin, wato wannan shine pejin. Kai tsaye daga can sama a nan ne za ka rubuta numban ka kamar haka. Bayan ka rubuta numban ka, bari na rubuta number na a halin yanzu, 080. Ok, bayan ka gama rubuta number, daga nan za ka kalli inda aka rubuta get code, so sai ka danna a kai. Kana dannawa, ba tare da ɓata lokaci ba za a turo maka da code akan wannan layin naka da ka rubuta a nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan har code ɗin ya zo, so kai sai zan copy ne na zo na yi pasting ɗinsa a nan. Daga nan za su ce ma ka ƙirƙiri password mai ƙarfi yadda ba za a samu damar yi maka hacking na account ɗinka ba. Bari na ƙirƙiri password ɗina ba tare da ɓata lokaci ba domin mu kammala shaf shaf. Ok, bayan ka gama rubuta password ɗinka, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta wasu 'yan nambobi. Sorry, gashi nan a nan gurin. So wannan shine referral code ɗinka, referral code ɗinka, wato wanda ya yi referring naka a zuwa wannan website ɗin. Matukar ba tare da wannan referral code ɗin ba, rijistan ka ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka za ka tsallake shi ne haka, ba ruwanka da shi. Kai tsaye sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta nickname ɗin nan. So sai ka rubuta sunan da kake son ka yi amfani da shi a cikin wannan application ɗin, ko in ce platform ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba zan rubuta nickname ɗina. Ok, bayan na rubuta nickname ɗina, a nan za ku kalli inda aka rubuta sign up, gashi nan. Sai ka danna kan sign up ɗin. Yawwa, ga nan sign up, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai registering ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, bayan ka yi register zai nuna maka wannan pejin. So a wannan alamu ne da suke nuna cewa rijistan ka ya yiwu. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta Android download. To suna da wani application, kai sai ka danna gurin, za ka yi downloading, zai ma downloading na wannan application ɗin, wato ta inda za ka dinga shiga cikin wannan account ɗin naka. Bayan ka yi downloading nasa, sai ka shiga cikin file manager inda ka seta folder download ɗinka, sai ka shiga ciki, za ka samu wannan application ɗin da ka yi downloading ɗin. So kai sai ka danna masa install. Bayan ka yi install ɗinsa, sai ka fito ka zo waje. So za ka kalli wannan shine application ɗin, gashi nan. Bayan ka gan shi a nan ka yi installing ɗinsa, kai sai ka danna a kansa kamar haka. Kana dannawa zai buɗe maka wannan application ɗin. Bari mu ɗan jira shi mu ga. Ok, bayan ya buɗe ma kamar haka, daga can sama za ka kalli inda aka yi ɗan alamar message ɗin nan, so sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai zai kawo maka wannan fiskan.
So daga can sama za ku kalli an rubuta mobile phone number, sai ka rubuta number ka da ka yi registering a wannan application ɗin. Daga nan ƙasa kuma za ka kalli inda aka rubuta password. So nan ma sai ka saka wannan password ɗinka wanda ka sa a baya. So yanzu kai tsaye bari na rubuta number na, sannan kuma na saka password ɗina. Ok, bayan ka gama rubuta information ɗinka kamar haka, sai ka danna nan inda aka rubuta login. Kana dannawa zai shiga cikin account ɗinka kai tsaye. Ok, yana shigo da kai wannan gurin. So za ka kalli cewar wannan shine account ɗinka. Za ka kalli wato ainihin fiskan account ɗin kamar haka zai kasance. So bayan ka yi rijista ka shiga cikin wannan application ɗin, ta yaya za a yi ka samu kuɗi? Yanzun nan za mu nuna muku yadda za a yi ka samu kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin nan za mu nuna muku yadda za ku seta account ɗin ne, ta yadda za ku saka account number ku da kuma bankin ku, ta yadda idan ka tara kuɗinka za ka iya cire kuɗin. Sannan kuma bayan ka yi registering ka gama, za su baka kyautar ₦500. To da zaran kuɗinka ya kai ₦2,000 kuma za ka iya fito da kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Kaga kenan bayan sun baka kyautar 500, kana da bukatan ka nemi ₦1,500 ne kawai a cikin wannan application ɗin. Bayan ka samu 1,500 ka haɗa da wannan 500 ɗin da suka baka, kaga shi kenan za ka iya cire kuɗinka. So ta yaya za a yi ka cire kuɗi? Yanzu za mu nuna muku yadda za ku seta a bank account ɗinku a cikin wannan application ɗin. Ma'ana yadda za ku saka phone, yadda za ku saka account number ku. Daga can sama za ka kalli ɗan alaman goigoi inda ka rubuta username ɗinka, kai sai ka danna a kai. Kana dannawa daga nan za ku kalli inda aka rubuta my bank card nan ɗin nan. So sai ka danna akan my bank card. Kana dannawa a nan za ka rubuta account name ɗin nan, za ka rubuta sunanka wanda kake amfani da shi a banki. Nan kuma za ka rubuta number ka wanda ka yi rijistan wannan application ɗin da shi. Nan kuma nan ɗin nan kuma nan ne inda za ka zaɓi bankinka. Bayan ka zaɓi bankinka, nan sai ka rubuta account, sai ka rubuta amount ɗin kuɗi da kake son ka cire. Misali kana son za ka cire, ka tara kuɗi da yawa, 2,000, 3,000, 4,000, daga 2,000 dai za ka iya cirewa. To a nan ne za ka saka adadin kuɗi da kake son ka cire. Bayan ka saka, to daga nan za ka saka daga nan za ka danna confirm. Kana danna confirm zai tafi ba tare da ɓata lokaci ba, za ka ga kuɗinka sun shigo cikin wato ainihin bank account ɗinka. Daga nan kasa kuma za ku kalli cewa sun yi dogon rubutu wanda suna bayani ne idan ka zo saita bayananka na banki ka tabbatar ka ciccike su daidai ba tare da ka samu kuskure ba. Idan kuma har ka samu kuskure, to daga baya in ka zo za ka gyara dole sai ka biya su ₦500. Saboda haka da zaran kun zo cike wannan gurin sai ku kula sosai gudun kada a samu matsala. So bayan ka saita wannan ga nan kuma withdraw password. Ko da yake withdraw password ɗin nan ma ya kamata ku fara saitawa. So idan ka shiga cikin withdraw password ɗin nan, nan ne za ka rubuta wato ainihin password ɗinka wanda kake son ka dinga cire kuɗinka a cikin wannan application ɗin. Digit guda huɗu za ka saka. Bayan ka saka, yanzu kasancewar ni na seta wato ainihin password ɗina, shi yasa ya nuna mini wannan "Please enter your old password" ɗin nan. So kai idan ka shigo, sabon shigowa ne kai, iya wa'annan guda biyu kawai zai nuna maka "Please enter a new password". Sannan kuma daga nan ka za ku kalli an rubuta "Please enter the password again". So a nan za ka saka four digit ɗinka na password ɗin da kake son ka dinga amfani da shi gurin cire kuɗi a daidai nan kenan. Bayan ka saka four digit ɗin password ɗinka a nan, sai ka ƙara maimaitawa a nan. Bayan ka ƙara maimaitawa, daga nan za ka kalli inda aka rubuta save information. So sai ka danna akan save information. Bayan ka gama saita wannan abun, shikenan, daga nan ka gama saita account ɗinka. Matukar ka samu kuɗi ka zo filin withdraw nan ɗin nan, za ku kalli filin withdraw gashi nan a nan. To matuƙar kuɗinka na nan sun kai ₦2,000, to da zaran ka zo ka danna withdraw ɗin nan, so za su ce maka ka sa information ɗinka na banki. Bayan ka saka sai ka danna confirm. Ba tare da ɓata lokaci ba kuɗinka za su shigo. So yanzu ya za a yi ka tara kuɗin? Gashi dai ka buɗe account, ka yi register successful. Ta ya za a yi ka tara wannan 2,000n da ake da buƙatan in ka tara sai ka cire? So yanzu nan za mu nuna muku yadda za a yi ku tara wannan kuɗin ba tare da ɓata lokaci ba.
Ok, hanyoyin samun kuɗi a cikin wannan application ɗin zan iya cewa ya kasu kashi biyu zuwa uku. So amma za mu yi bayani akan kashin farko, wanda shine za ka yi amfani da shi ka bi hanyar ka samu kuɗin ba tare da kuma ka saka ko nairanka ba. Sai dai shi wannan hanyar ba za ka tara kuɗin da yawa ba, amma matuƙar ka jure ka tara su, za su fita. Sai kuma hanya na biyu, shi kuma hanya ce wanda za ka dinga samun kuɗin akai-akai. Sannan kuma sai hanya na uku. Hanya na uku shi ma za ka samu kuɗi akai-akai fiye da hanya na biyu. So a taƙaice dai, hanya na farko shine daga nan za ka kalli inda aka rubuta VIP 1. Daga nan kenan, in ka danna a kai zai kawo ka wannan gurin. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta automatic order. So kai sai ka danna akan automatic order nan. Kana dannawa zai kai ka inda za ka yi task, za su nuna maka task ɗin. So sai ka yi task ɗin. Kasancewar ni na riga da na yi task ɗina na yau, shine za ga ko da na danna ba za su bari na shiga ba. So amma kai gashi nan suna rubuta na gama aiki na na yau, sai kuma gobe. So bayan ka shiga cikin nan ka yi task ɗinka, in ka fito za ga kuɗinka sun ƙaru. Hanya na farko kenan. Hanya na biyu kuma ita ce hanyar inviting, wato za ka yi inviting na abokanka da sauran mutane dai yadda za ka samu kuɗaɗe akai-akai da wuri-wuri, wanda a kwana ɗaya ma za ka iya tara wannan kuɗin, ka cire 2,000 nan ko kuma ma sama da 2,000. So ta ya za a yi ka inviting ɗin mutum? Daga nan sama za ku kalli inda aka yi alaman share ɗin nan, so sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe ma wannan fiskan inda za ka zo ka yi copy na wato ainihin link naka, invitation link ɗinka. So wannan shine invitation link ɗinka. Ya za a yi ka copy shi? Daga nan an rubuta ma copy, kai sai ka danna a kai. Kana dannawa zai nuna maka wato ainihin copy ya yi successful. Sai ka je ka shiga cikin Facebook ne, WhatsApp ne, duk dai inda kake da jama'a, za ka je ka yi pasting na wannan link ɗin. Duk wanda ya bi link ɗin ya je ya yi register, ya yi task ɗinsa, to kai sai kana da wani percentages a cikin abun da shi ya samu, su kuma za su baka kasonka. Idan kana yawan inviting a take nan take, kamar yadda na faɗa muku, a rana ɗaya za ka iya cire 2,000 nan zuwa sama da 2,000 ma. So sai kuma hanya na uku da za mu nuna muku. Hanya na uku kuma shine hanyar recharging. To ya za a yi ka yi recharging? Za ka iya yin recharging a cikin wannan application ɗin, duk da dai ba ma ba da shawaran a yi recharging, amma dai in kana so za ka iya yin recharging kuma za ka cire kuɗinka, saboda wannan platform ɗin sabon zuwa ne, yanzu ya zo ya fara launching, ba ka da matsala da shi. Za ka iya saka kuɗinka ka fita lafiya lau insha Allah. Sai dai da zaran ka saka kuɗinka ka fitar, in ka so ba za ka sake sawa ba, sai dai ka ci gaba da yin amfani da shi. To ya za a yi ka yi recharging? Daga nan za ka iya yin recharging, za ka kalli an rubuta 5,000, 16,000 da dai sauran yadda kake son ka yi recharging. So daga nan sama za ku kalli inda aka rubuta recharge. Kana dannawa akan recharge zai kawo ka wannan fiskan. A nan ne za ka zaɓi nawa kake son ka yi recharging. Akwai 5,000, akwai 10,000, akwai 30,000, sannan kuma akwai naira 100,000. So da zaran ka yi recharging, duk wanda ka zaɓa dai za ka yi recharging ba tare da ɓata lokaci ba. Kana saka kuɗin, so za ka dinga yin task inda za su riƙa baka kuɗi akai-akai. Sannan kuma a cikin waɗanda ka gayyata, duk wanda ya yi recharging a cikin waɗanda ka gayyata, akwai adadin kuɗi da za su baka. Ina tunanin mutum uku in suka yi recharging kana da 1,000, mutum shida kana da 2,250 zuwa da 500. Za dai ka iya shiga ka je ka bincika ka duba. So bayan ka gama wannan duk abun da za ka yi, so abun da ya rage kawai shine za ka iya shiga kai tsaye ka je ka cire kuɗinka bayan ka tara adadin kuɗi da suke da bukatan ka cire, wato daga naira 2,000 zuwa sama. Kana zuwa, kamar yadda muka nuna a can farko, ka cike information ɗinka na banki, kana dannawa kai tsaye za ga kuɗaɗenka sun faɗa cikin account ɗinka na banki. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, ina tunatarwa dai, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, za ka kalli ya rabe uku, sai ka zaɓi all. Daga nan ne za ka riƙa samun duk wani sabon bidiyo da muka ɗora, kai sai YouTube za su sanar da kai. Idan kuma ka daɗe da yi mana subscribing, ka taimaka ka yi wa bidiyon nan liking, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa gaba domin wasu ma su kalla su ɗan more wannan garaɓasa. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.